To masha Allah, masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. A wannan ɓangare na tattauna da bakon da muka shafe tsawon makonni muna tattaunawa da shi a cikin wannan shiri na Duniya Labari, wanda kuma bako ne wanda ya ba mu gaba-gaban labarinsa da yake cike da ƙalubale matuƙa. Kamar yadda muka riga muka ji a shirin da ya gabata, wannan bako da ya shigo domin ya ba mu labarinsa ya ba mu labarin yadda al'amarinsa ya kasance bayan kusan za mu iya cewa rayuwa ta fara sama, musamman a inda ya yi wannan adashi da muka faɗa tun a baya, ya samu kuɗinsa kuma ya faɗa sana'ar shinkafa, wanda kuma al'amari yana sama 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 har kuma ya kai ga haɗuwa da shi wannan alhaji, wanda na san ga wanda ya bibiyo mu a shirin da ya gabata ya ji yadda kusan suka haɗu da wannan alhaji, wato ta hannun abokinsa kuma ɗalibinsa, wanda shi ne ya kawo mashi shi, duba da yadda shi wannan ɗalibinsa yake yawan ba alhajin labarinsa, wanda alhajin unguwarsu ɗaya. Al'amarin da ya sa shi wannan alhaji wata rana ya ce to ya kamata su je su ziyarci shi wannan bawan Allah, duba da yadda yake jin labarinsa a wajen shi wancan aboki nasa kuma ɗalibinsa. To a nan dai kusan al'amarin ya samu asali na shi wannan alhajin da wata rana kuma ya zo ya iske shi har ta kaiwa ya bashi kuɗinsa da tunanin cewar zai dawo mashi ba tare da an daɗe ba. Kuma shi wannan bawan Allah bashi ya karɓo na mutane ya kuma ba shi wannan alhaji. To amma dai daga baya shi wannan bawan Allah ya lura cewar fa lalle fa ya riga ya shiga, domin a cikin yanayin da ya lura cewar akwai batun damfara a tattare da shi wannan alhaji. Kuma mun ji tun a baya shi wannan bawan Allah ya riga ya tura kuɗinsa domin a kawo mashi shinkafa, tunda dai sana'ar shinkafar yake. Sai dai akwai ranar da ya ce yana kwanci wajen 12 na rana, sai matarsa ta tashe shi bacci, ta kuma gaya masa cewar ta faji maganar cewar an ce fa an rufe boda. Nan fa take yayi waya, aka kuma tabbatar mashi da cewar tabbas haka ne, ga kuma shi wannan bawan Allah akwai kuɗinsa da ya riga ya tura za a turo musu da shinkafa. Al'amarin da ya sa muka tambaye shi ko kuɗin nawa ne ya tura, ya ce to kuɗin dai kusan za a iya cewa akwai na wasu, amma dai shi kaɗai jarinsa ya kai 2,700,000, kuma ya ce akwai na mutane daban-daban wanda idan aka haɗa kuɗin gaba ɗaya dai kuɗi ya ce sun kai wajen miliyan 5 da wani abu. Kuma duba da irin wannan yanayi tunda an ci an riga an rufe boda, kuma kayan nan za a shigo da su ne ta ruwa. To nan fatake ya shirya domin ya tafi Legas ɗin. A nan muka tsaya a shirin da ya gabata a gabar da yake ba mu labarin cewar lalle fa ya shirya domin ya tafi Legas. Za mu je gare shi domin mu ji ko ya tafi Legas ɗin kuma ya al'amarin ya kasance. To assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanka da shigowa cikin wannan shiri na Duniya Labari a karo na 10.
To masu sauraro, assalamu alaikum.
Ka ce daga nan kuma ka fara tunanin cewar ka fa tafi Legas. Shin ka tafi Legas ɗin?
Eh, kamar yadda shirya gabata ne bayani a baya, a sai na shirya don tafiya Legas, domin shi alhajin da na fahimci haka sai na ƙyale shi na tafi zuwa ga wancan kawai. Kafin in kammala sai in ji wannan mataki ya kamata in ɗauka. To lokacin da na shirya na tafi Lagos. Ina zuwa Lagos akwai waɗanda abokan sana'armu ne su ma sun zo. Domin shugaban ƙasa lokacin bai sanar zai ainihi zai rufe boda ba. Kawai rufe boda aka sanar.
Wato kai kana ganin a lokacin watakila da kun ji maganar cewar za a rufe boda da za ku san yadda za ku yi ya zama tun farko ma ba ku tura kuɗin ku ba.
Eh, da mun san cewa za a rufe boda da ba za mu tura kuɗin mu ba, kuma ko da ma mun tura za mu dawo da kuɗin mu dan saboda tsoron rufe boda ɗin, amma rashin sanin shi ya kawo wannan. A duk lokacin da muka je kuma sai muka ishe to kamar su agent Waɗanda su suke shigo da su suke da kamfanoni, su ma kamfani nasu na shigo da shinkafa. To kawai sai aka ce sun tarwatse, wasu sun gudu da kuɗaɗen mutane, wasu kuma su ma kansu karyewa suka yi. To kusan ko da naje sai aka ce shi ya tsallaka ma ya tafi Burkina Faso.
Kuma dama kun saba harkar da shi?
Eh, ƙwarai kuwa, mun fi shekara 2 muna harkar da shi. Aka ce min shi ma ya samu matsala ne, amma dai ya gudu. To wannan ta sa dai muka yi ta ƙoƙarin yadda za a yi. So akwai wasu wadda su ma fi mu jari, su ma sun samu wannan matsalar sosai. To duk wanda ya bibiya harkar lokacin, mutane da yawa sun kare a dalilin haka ɗin. To har ta kai ga dai haka na dawo. To da ko da na dawo sai zama masu kuɗaɗen nan sun tasa na a gaba.
Su wannan wato kuɗin da ka karɓo ka ba shi wancan alhajin birni.
Eh, lokacin da na dawo haka har 'yan sanda ma wata ranar na wa'azi haka kawai sai suka a aji a karatun mata aure kawai aka kwaso mu 'yan sanda a gaban ɗalibai na.
Ban ɗalibanka?
Eh, aka kama ni. Lokacin aka tafi da ni dai har DPO ya ji, to DPO ya ta ƙoƙarin ya kira shi ya zo, shi ya ki zuwa.
Shi wannan alhaji?
Eh, har aka yi ta ƙoƙarin yin tracking ɗinsa a bin shi, sai yana gudu, ashe ƙwararre ne, ɗan 419 ne.
Dama can ya riga ya saba.
Ya saba, ashe sana'arsa ne ma shi wancan bai sani ba, ya kawo shi wajena har ya zo ya zambace ni. To ana tafi a haka, bayan dawowa na to sai na saida, sai na sa gidana a kasuwa har da wani fili, wannan gidan da na gina.
Wato wannan gidan da ka ce ka mallaka a wannan lokaci.
Kenan sai na sa shi akan cewa in saya, bibiya ba su suka, in dawo in haƙura, radda Allah ya kawo mini mafita sai in ci gaba. To haka na sai da gidan a lokacin. Shi wancan mutumin da na karɓi kuɗinsa a miliyan 1, shi ya shi matsa mun fiye da kowa, sannan da kuma wancan mai 700. So aka zo sai aka karyar da gidan don a samu mai saye. Sai aka sai gidan naira 2,200,000. To har dai aka zo aka sai da gidan akan wannan farashin. To haka aka cire naira miliyan 1 da 700 aka ba wannan miliyan 1 shi, aka ba wannan 700. Kuɗin ma ba su zo hannuna ba, domin wasu ne mutane, manyan mutane suka shiga magana, suka ce ni ba macuci ba ne, su bari su shiga dai a warware, kada su ci mutunci na. To haka dai masu 200, masu kaza dai aka ɗan babba su haka.
Gaba ɗaya aka biya su al'umma da ka anshi bashin su?
Eh, ba duka ba, ba iya biya ba, an dai biya wannan da na karɓa na ba alhajin da wasu rago, amma masu kuɗin nan da muka tura suka bani, na tura su kuma sai suka kai ni kotu.
Su waɗannan wato abokanan harkar business ɗinka?
Abokan business ɗina, cewa na haka suka yi ta zargin daban-daban. Wani ya kai ne ya ce ma zamba ce cikin aminci, wasu ka haka dai. To alkalin da ya bibi shari'an sai ya ce a'a, ya maishe shi bashi. Eh, ba zamba ba ne, bashi ne, tunda hudda ce ta nema.
Kafin mu je ga wannan yanayin yadda shari'an ya kasance, a harka ta sana'a an riga an san akwai samu da kuma rashi. Baka yi tunani a wannan lokaci ku rubuta a rubuce ba cewar wato za su iya ɗauka a duk lokacin da aka rasa, tunda idan aka zo da riba ma kuma sukan ansa hannu biyu?
Wato harkar kasuwanci akwai abin da kamar yadda malamai suke cewa akwai abin da yake musharaka ne, wato tarayya ne, ka kawo kuɗin ka in kawo na, mu haɗa mai kasuwanci mu raba riba. Akwai abin da shi kuma a kuɗi ne, gashi wani zan baka kuɗi, wani ina neman kuɗinka, ka bani kuɗi zan juya kasuwanci, amma abin da bashi ka bani, abin da na samu insha Allahu zan kyautata maka, kai ma in baka wani abu daga ciki. Ba wai yarjejeniya ba ne balle riba ta shiga. A'a, ni ne dai na abin da na samu zan maka ihsani, amma don haka ba tsari ba ne balle ya zama riba. To wannan tsarin muka yi, ba tsari ne na kaman mu kafa kamfani ba, kaman musharaka.
Wato tsari ne kuka yi na mutum da mutum.
Na mutum da mutum, ba ka kamfani muka kafa ba.
Mu koma wancan maganar, ka ce sun kai ka kotu, har ma shi wannan alkali, tunda su kamar sun shigar da ƙara ne a matsayin zamba cikin aminci.
Kai kuma wato shi wannan alƙali kuma bisa adalcinsa ya ce ba zamba ba ne, bashi ne. Ya al'amarin ya kasance a wannan kotu?
A lokacin sai ya ce tun da bashi ne kuma yanzu a yarjejeniya in dinga biya. To a lokacin ba komai tun da gidan ma na siya, filin na siya. To bayan haka sai rayuwa ta zama wani iri, sai kunci rayuwa ya dawo sabo, tsananin damuwa ta dawo da ni da iyali. Lokacin yara na biyu a gida, ya ba jari, ba gida, kuma ba mutunci. Domin a lokacin ta san ɗabi'ar mutane, lokacin da nake da shi ɗabi'a ta ita ce a shine ba kowa a lokacin kuɗi in ka matsala asibiti zan baka, matsalan abinci ko haka. Akwai mutumin da ya zo ƙarfe 2 gidana ya kwankwasa, na fita.
Ƙarfe 2 na yaushe?
2 na dare. Na fita na gan shi yana kuka, ya ce mu wallahi tun sa ba su ci ba, ga matar shi nan shayarwa take kusan kamar mata su ma. Na ce mu je in asibiti ne mu je, da na je sai na ga yunwa ce, ba su ma ta yi ba. Sai na dawo muka ɗiba abinci da shi, da ni da shi muka dafa abincin a gidansa ya ba iyalinsa, ne na dawo wajen ƙarfe 4 na dare. To amma ire-iren su haka wanda ka kyautata musu daga baya kawai sai tun da yanzu baka da shi sai suna cewa ai ya faɗa kwata, ai kaza, ba mai kula ne, ba mai zuwa wajena, ba mai tausaya mini irin musibar da ta auka.
Duba da kusan shi a al'ada kusan zaka ga yawanci idan mutum ya taimako, babban burin shine kakan taimaka ne ba ma ba fata ba da tunanin kai ma duk lokacin da Allah Ubangiji da ya baka ya karɓi abinsa, kai ma kuma kila ka samu a tausaya maka. Su duk waɗannan ka tausaya musu a lokacin da suke buƙatar taimako, amma su ba su tallafa maka ba?
Ai ba masu na nesa ba, ai duk wanda ya san halin mutane ya san ɗabi'a da kana da shi ka rasa, lokacin za ga masoyanka, lokacin za ka ga makiyanka. Ai akwai wani ɗan uwana ma na jini da aka taɓa yi mishi wulakanci, na kashe mishi 260,000 a lokaci guda.
A lokacin?
A lokaci guda. Aure ne yake nema, sai aka ce an sa wata 2, yarinyar ta nace sai shi wata 2. To a wata 2 shi kuma ba shi da ma abin da zai yi komai, wani dan uwana ne a dangi. To a lokacin ya rasa yadda zai ya kira, ya zo wajena yana kuka. A lokacin kani yake a wajena. Aka yi mishi wannan wulakanci, in ba ka ba a bata wani. Da haka yaushe ya gini, yaushe ya kayan aure a wata 2. Da haka sai na ce mishi kada ya damu, ba matsala, a za a gyara mishi ɗakunan a nan take na kashe mishi 120,000 a gyaran ɓangaren da zai zauna.
Wato a wannan gida inda mahaifiyarku take a baya?
A nan gidan na gyara mishi ɓangaren shi, har da ni da shi ya yi ƙoƙari ya sai wasu akwatuna kaman guda 2 na ɗauka muka je aka canza, aka bashi sayar da kayan ciki duka.
Ta faɗa.
Duka ne mishi komai, na bashi sadaki. Daga baya da na faɗa wannan halin, to yana cikin masu zagi na cewa ai dama an ce in daina taimakon mutane, na ce sai na taimaki mutane, gashi nan mutane sun mun darasi.
Baya duba cewar shi ma watakila ya ci ribar wannan taimakon da kake?
Ruwansu da wannan mutane, duk wanda ya san mutane a ɗabi'a su ba ruwansu da wannan. So haka abin ya faru, babu jari, babu gida, babu mutunci ma misali.
Kuma a wannan lokaci duba da kusan al'amarin ya ƙara gaba, ka shiga kasuwanci, wancan koyarwa da sauransu duk ka bar shi?
Eh, a lokacin ban bari ba.
Amma wancan ɓangare na karatuttukan ka fa, musamman wannan hadda da ka fara, an kai ga gaci?
Eh, a daga baya lokacin daga baya ma na haddace Alkur'ani ai. Eh, na haɗa shi tuntuni ma, na haɗa shi lokacin tun ma kafin ya wurin ma.
Hadda.
Na haɗa hadda gaba ɗaya.
Mun ji wannan gaba da kake maganar cewar kusan al'amarin jama'a kowa ya juya maka baya, duk ko da taimakon kai da kake ganin kayi a wannan lokaci. Kai a ganin ka me ya kawo haka?
To a ɗabi'a ta mutane, a lokacin da kake da shi mutane na tare da kai, lokacin da baka da shi kuma mutane sai su wase maka. A wannan matata ta sha gaya min haka, duk da tana da kirki, amma ta kai ga wani lokacin zan ɗibi abinci in kyauta sai na ɓoye kamar wanda zai yi sata, don kada ma ta gani haka, saboda takan gaya min cewa mutane da kake musu wannan fa mutanen nan fa za su zage ka. To amma sai in ɓoye in je in bayar ma bata sani ba, sai ta zo sai daga ba rabin buhun shinkafa ko ba wannan.
To a haka dai abubuwa suka yi ta tafiya, abubuwa suka caɓe, abubuwa suka rincaɓe, baƙin ciki da damuwa ya hana ni bacci, ya hana ni fita, ya hana ni ko ina, ba komai. Lokacin yara na biyu, dukansu da mace da namiji, babban namiji sai kanwan shi mace. Ta kai ga abincin da zan ba su bani da shi.
Gaba ɗaya a gidan?
Ƙwarai kuwa, bani da yadda zan yi in ba su abinci. Har ta kai ga a duk wani abu da yake gidana sai da na sai da shi, kaman TV, kaman DVD haka, receiver, in dai za mu ci abinci. To wannan a haka aka ci gaba da wannan rayuwa matsananciya. To duk shi kuma wannan alhajin birnin sai na tunkaro shi ko zan samu ko da wani abu ne. To duk lokacin da na zo gidansa ma muka je baya na ashe a ƙarfe 12 na dare, in ya dawo 12 na dare ya dawo da wuri, yake dawowa gidansa ƙarfe 4 ya fita.
Kuma duk saboda kai ne?
Eh, duk saboda mutane, ba ma ni kaɗai ba ne ma. Haka yake so duk lokacin kafin a fahimci lokacin ba za ka gan shi ba. To har dai a haka wata rana tsanani ya yi tsanani ƙwarai da gaske. Zan zauna haka sai mu kwana mu uni mu kwana da iyalina ban iya ba su abinci ba.
Ku ci komai ba?
Komai ba, amma matata bata taɓa gaya wa da iyayenta ba. Bata taɓa zuwa gida ta faɗa ba, sai dai a ga canjin dai rayuwa kawai.
Wato duk wannan hali da ake ciki, ita iyalinka bata taɓa tashi ta je gida ko da ko ta ce a taimaka muku da abinci?
Bata taɓa yin wannan ba. Bata taɓa yin wannan ba. Nakan ma matsa mata in ce to ko yaran mu ta tura gidansu su ci abinci. Sai ta ce a'a. To wani lokacin dai dole. Akwai lokaci a ba zan manta ba, suka kwana suka uni ba su ci abinci ba. Yaran kanana lokacin babban shekaran shi bai wuce 4 ba fa, ƙaramin shekaran shi 2 lokacin an yaye shi kenan. Amma yaran nan a haka suke. Da haka har ta kai ga ƙaramin sai ya fakaici idon mu sai ya ɗauki kofi sai ya je makota sai ya roƙo koko.
Ƙaramin?
Ƙaramin. Ko an hana shi sai ya zuba a guje kawai ya je da zai samu abincin da zai ci. To haka har ta kai ga rayuwar ta tsanani. Wata rana sai na gaya wa iyalina na ce zan fita, zan shiga duniya neman arziki.
Wato tunda ka lura al'amarin gaba ɗaya ya ɗauki sabon salo.
Kullum daɗa shiga matsala ake yi. Na ce mata to zan shiga duniya neman arziki. Ta ce to ina za ni? Na ce ni ma ban sani ba. To har dai a kwana a tashi dai da dai na gama shirya tafiyan, bayan na samu kuɗin mota kawai sai na hawo mota, ban tsaya ko ina ba sai Kano.
Amma kafin ka tafi garin Kano, ita matarka da ka gaya mata, tunda ina ga ka sanar da ita tun kafin lokaci, bata ce za ta hana ka kai wannan tafiya ba?
Eh, bata hana ni ba gaba ɗaya, sai dai abin da take so ta ji shine ina za ne kuma me zan yi, shine tambayanta. Duk da dai akwai abin da ya daɗa taimako na, shine lokacin da muke cikin tsaka da tsananin jarabawa da ni da ita da yara, har sai abin da ya daɗa taimako na addu'a. Ni mutum ne mai yawan addu'a, mutum ne mai yawan sallan dare da karatun Kur'ani, kuma ita ma ta haddace Alkur'ani.
Ita matarka?
Ta haddace Alkur'ani. So lokacin da muke haka sai in ɗauko kamar littattafan addini, babin jarabawa, muna karanta wannan musu bayani. To wannan yakan daɗa ƙarfafa musu gwiwa, ga annabi kaza, ga abin da ya fuskanta, wane kaza, wane kaza, wannan sai ya ɗan ƙarfafa mana gwiwa. Musamman ina addu'a ga babban malamin Sheikh Sharif Saleh Maiduguri, Allah ya saka mishi da alkhairi, ya taimake ni ƙwarai ta fuskacin karatun littafinsa. Yana da wani littafi da mai suna Al'udda. Littafin littafi ne da ya magana akan tanaji da ya ya kamata in Allah ya jarabci mutum ya yi. Haka nake ta bi karke sai da na haddace littafin.
Gaba ɗaya?
Gaba ɗayan shi ya taɗa taimaka mini ƙwarai.
Amma littafin yana da shafi aƙalla nawa?
Eh, littafin bai wuce shafi 30 ba. Haka, amma na haddace shi. Yawan karanta shi da nake ina amfana, yana da ƙarfafa min gwiwa.
Amma a wannan lokaci idan kana karanta wa su iyalinka da kuma yaranka, suna fahimtar me kake faɗa?
Eh, suna fahimta, saboda a lokacin da nake da shi sun sani ina kyautata wa iyalina. So lokacin da jarabawa ta zo sun san ba na yi ba ne, a kawai dai jarabawa ce. Da haka suna fahimta, su ma yakan ƙarfafa musu gwiwa. Haka ina kamar tarihin sahabbai, ga yanda wane ya fuskanta, ga wanda to a haka da sauransu. Wata rana Kafin in yi tafiya, mun kuwayi gari ba mu ci ba, rana ba mu ci ba, dare ba mu ci ba. To a lokacin ne aka makotan gidanmu, sai yaranmu sai suka shiga gidan, sai suka ba su abinci suka ci. To daɗin da muka ji kenan, mu kuma ba mu ci ba, sai muka kwanta. Ita tana uwar ɗaka ne, ina falo.